Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda sallar la'asar ta wuce shi bai yi sallar la'asar ba, to aikinsa ya gaba ɗaya rushe. Aikinsa gaba ɗaya ya rushe. Sallar la'asar, duk wanda rana ta faɗi bai yi la'asar ba, to aikinsa ya rushe. Sukutum da guda Allah ya saukar da aya kan sallar la'asar. Allah ta'ala ce hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Aisha radiyallahu anha a hadisin Bukhari take cewa idan an zo kan wannan wajen a gaya mata, tace ala hiya salatul asr hiya salatul wusta. Tace salatul wusta ita ce sallar la'asar. Allah ya yi umarni a kanta musamman ya saukar da aya kan sallar la'asar saboda bala'in da ke tattare da wannan lokacin aka ce ka kiyaye sallah. Muhimmancin la'asar ya sa ko da za a ba mutum tsinuwa da rantsuwa aka ce a zo bayan la'asar kuma a zo masallaci. Mutum zai yi li'ani da matarsa aka ce a zo masallaci. Za a ka ba mutum rantsuwa a kotu a zo masallaci kuma bayan la'asar saboda haɗarin da ke tattare da wannan lokacin. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana tonon khandak da sahabbansa har la'asar ta wuce ba samu suka yi ta. Sayyidina Umar da ya zo cewa yake yi mai la'ana Allahu Yahuda, Allah ka tsine mai Yahudawa, shagaluna an salatul wusta hiya salatul asr hatta ghabat ash-shams. Allah ka tsine mai Yahudawa sun shagaltar da mu wajen tonon ramin nan har sallar la'asar ta wuce ba mu yi ta bar rana ta faɗi, Allah ka tsine musu albarka. Shi yasa kan su a tsine ila mul qiyamati saboda tsinuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kama su dan sun hana shi sallar la'asar.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.